Assalamu alaikum warahmatullah. Marabanku da zuwa Guru Dollar Forex Academy. Ina yi wa masu sauraron mu fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, kuma ana trading, ana samun green pips. Mun kwana biyu ba mu saki bidiyo ba game da analysis da muke lokaci-lokaci a kasuwa, watan forex da other financial markets su kamar indices, commodity, crypto dai da sauransu. Ganin sabuwar shekara ta matso, muka ga akwai yiwuwar mu fara reviewing ɗin abubuwan da suka gabata a wannan shekara, mu ga meye kuma hasashen da za mu fara yi na shekara mai zuwa insha Allahu. Kuma daga dukkan alamun Allah da wannan shekara da za mu shiga, Allah da kasuwa za ta warware sosai kamar yadda muke gani technically. So yau insha Allahu za mu fara da Euro USD. Za mu yi top to bottom analysis mu gani, tunda mun kwana biyu ba mu shiga kasuwa ba. So kamar yadda mai kallo da kuma mai sauraro ke gani, za ku ga cewa yanzu muna monthly chart kenan. So za ka iya navigating dan duba ta da kyau ka gani. Wayannan duk shekaru ne da suka riga suka gabata. Mun gani, duk shekaru ne da suka gabata tun daga 2000, na gani 2000 gani, har zuwa 2001. A nan wuraren aka zo 2, aka zo 3, har dai zuwa kuma a shekarar da yanzu muke ciki. So idan kuka kalli chart din critically, za ku ga kasuwar tana tafiya kamar yadda assumptions din technical analyst suka nuna cewa kasuwa takan tafi ne in zigzag, watan kamar a principle da aka yi magana a kan na cewa higher high, higher low. Idan kasuwa ta kasance up trending take, to zai zamanto muna da higher high da higher low. Idan kuma kasuwa ta ya kasance downtrend take, za mu samu lower low da lower high. Idan kuma kasuwa ta kasance range take, za mu samu duka high da low of equal length. So wayannan su ne assumptions na technical analyst. So kamar yadda za mu kalli chart ɗinmu, za mu ga cewa kaga daga nan kasuwa ta impulse move, downtrend kenan, wato an samu bearish move. So sai aka zo aka samu correction, counter trend. Wannan this is the trend. Sannan kuma aka zo aka samu counter trend. So abin da nake so mu la'akari da shi, duk yayin da ya kasance mun sami impulse move a kasuwa, to dole za mu yi ƙoƙarin nemo counter trending ɗin wannan trend ɗin da aka yi, wani impulse move ɗin. Kamar yanzu yadda zan zana haka, in har a kasuwa an samu kasuwa ta ɗan motsa haka, to dole za a sami counter trend. Me counter trend? Shine retracement ɗin da za a samu. Me yake kawo wannan retracement ɗin? Shine a nan wajen, misali, wata haja ce aka ce ana buƙatar ta, kaga mutane za su ta siya, za su ta siya, za su ta siya, har sai sun kai wani mataki wanda ana tunanin cewar supply kuma zai shigo wannan abun, za a yi supply ɗinsu sosai. To aka yi supply ɗinsu sosai, kaga farashin sa karyewa zai. To wannan karyewa da yake shine zai take determining ɗin abin da ake kira da suna counter trend. Wannan shine trend ɗinmu, wannan ya zama counter trend. So the next move da za a yi shine abu biyu ne zai faru. Wannan tunda mun san nan wannan level ɗin shine resistance ɗinmu, so idan kasuwar ta koma, za ta iya ko ta yi respecting ɗin wannan level ɗin ta yi ƙasa, ko kuma idan ta zo nan ta ci gaba ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, resistance level. Kaga it has been broken yanzu. So yanzu kuma next time idan kasuwar za ta yi kuma retracement, za ta yi retracement a wannan gabar. Kaga idan muka kalli pattern na yadda wannan move na farko yi, kusan haka ma ne. To haka kasuwa take ta tafiya, haka kasuwa take ta tafiya, har sai misali a irin wannan level ɗin idan aka zo aka samu kasuwa ta respecting ɗin wannan resistance level ɗin, to akwai yiwuwar maybe za ta iya saukowa ƙasa. To saukowar da za ta yi, a baya mun yi magana akan higher high, higher high, higher high, muka yi magana akan higher low, higher low, higher low. So duk yayin da aka samu lower low, Kaga an saba wannan tafiya kenan. Ko da a ce za mu ja trend line, an saba wannan. To next thing, move din da za a yi, akwai tendencies na cewa ko kasuwa ta zo ta yi respecting din wannan level din, kaga sai a sami downtrend a ci gaba ta, ko kuma kasuwa ta zo ta tsaya ma ta ci gaba da mana sideway a wannan matakin. To haka kasuwa take kasancewa ala kulli hal. So yayin da me ke faruwa psychologically, don wannan kasuwar ba wai inji bane ke tafiyar da ita, mu ɗan adam mu muke tafiyar da ita based on our psychological perception in terms of me demand and supply, wato masu saya da masu sayarwa. Idan misali masu sayarwa suka rinjayi masu saya, to kaga definitely zai zamanto farashi ya kare. Idan ko masu siyan su ne suka rinjayi masu kawowa, to kaga definitely zai zamanto farashin wannan abun yana appreciated. So wannan shine a taƙaice. So bari mu koma ga kan chart ɗinmu mu gani da kyau. Idan muka zo za mu ga cewa a wannan level ɗin an sami impulse move, aka samu correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, the same thing har muka zo muka establishing din high top ɗinmu, muka zo muka sami top ɗinmu a nan wajen. So daga nan wajen za mu iya tunanin me ya faru ga a structure na kasuwa. Shin ina ne low ɗinmu? Kaga definitely low ɗinmu ma an yi establishing ɗinsa a wannan shekarar kenan. Alright, to kun ga a nan wajen mun samu low ɗinmu. To idan muka yi making critical observations daga high ɗinmu da kuma low ɗinmu, za mu ga idan muka ɗauki trend line, wato diagonal trend line ɗinmu, muka kara shi a nan, so sai mu ja shi mu kara shi a jikin candle, aƙalla ya taɓa candles na farko. Yayin da kasuwa take lokacin ba mu zo nan ba, to a nan wajen za mu saka shi. To amma yayin da aka kasuwar ta ɗanyi balancing, za mu iya zuwa mu abin nan, mu ɗan adjusting ɗinsu zuwa nan, mu sake yin adjusting ɗinsu zuwa nan haka. Sannan nan wajen I think is better, in so samu ne ma mu saka shi a haka, is better than this. Yawwa, so me ya faru a wannan wajen? Idan muka kalla sosai za mu ga cewa yadda kasuwan ta swing down, a nan wajen mai lower low, lower high, lower low, lower high, sai aka zo of equal importance. So a nan wajen is very critical mu tsaya mu making observation a nan wajen, kamar yadda muka yi bayani a can ko shekarar da suka gabata ko shekara 2 da suka gabata, mun nuna cewa yayin da farashi ya kai level ya attempting for the second time, third time, to wani level is very strong. So duk attempt da farashi zai yi breaking din wannan level din, to akwai yiwuwar farashi zai iya tafiya mai nisa. So kun ga nan da ya attempting ya kasa, ya koma, ya failing, ya koma, ya sake, to finally da ya zo kaga ya breaking. So wannan ma is a strategy wanda zai iya taimaka mana idan zai zamanto mun kasance masu patient, saboda hakan yakan faru ne mostly a higher time frames. To in ka saka daily ko 4 hours, kaga kasuwa kafin ta yi irin wannan abun zai iya ɗaukan sati ko sati 2 ko ma sama da haka. To in har mutum zai iya patient na wannan lokacin, no problem. So idan muka making observation a nan wajen, kaga a nan kaga history ɗinmu, abin da ya mana establishing nan wajen is the support level. To finally sai kasuwa ta yi breaking, kaga wannan support level tun da an breaking ɗinsa, next attempt zai zama to resistance. That's what happens here. So again aka sake koma, to koma da za a yi, tun da kaga ga lower low ɗinmu, so nan aka sami lower high. So the next thing abin da ya kamata a ce mu sami lower low. So amma a wannan level ɗin sai aka zo aka sami failure swing, aka samu failure swing. Me failure swing? Shine swing ɗin ya kasa zuwa ƙasa da previous swing low, to shine ake kira da suna failure swing, ya yi failing ɗin wannan low ɗin. So the next thing abin da za mu yi kan observation a wajen shine sai mu jira in farashi zai iya breaking ɗin wannan trend line ɗin, kamar yadda ya faru a nan. Kaga sai breaking a nan wajen. Na san da yawa an kama mutane a nan wajen, saboda in dai you are a very good technical analyst, ya kamata ka san level ɗin da Ake manyan traders suke kaiwa ƙananan 'yan kasuwa abin nan attack ne za mu kira shi ko me. So kun gani a nan. So sai aka yi breaking. A lot of people, mutane da dama a nan wajen sun yi baya, suna tunanin za a ci gaba da tafiya. So amma wannan ba zai yi ba har sai an yi breaking din wannan resistance point is very important. So a nan kaga sai zai ba mu double top, kuma aka zo aka yi breaking ɗinsa, aka yi tafiya mai kyau. To wannan abin ya faru ne a cikin shekara, bari mu ɗan saka wannan, a cikin wannan shekaran completely kasuwar ta kasance dala ta yi ƙarfi sosai, wanda sai nan kusan ƙarshe around October, November, December yanzu farashi ya fara, watan dala ta fara weakening a kasuwa kenan. So wannan idan muka zo nan kaga ba sai an gaya mana ba, history repeats itself. So kun ga a nan wajen, nan wajen ya zama resistance ɗin mu, duk da a baya muka yi breaking ɗinsa, kuma yanzu ga shi farashi yana ƙoƙarin sake breaking ɗinsa. So bari mu je ga week mu gani me ke faruwa a week ɗin kuma. So kun ga a week, to yanzu himman mu zai koma ga nan wannan tafiyar ce. Wannan duk history ne, shekarun sun ja da yawa. So ka ɗauki na kusa da, saboda mu we are day traders ko kuma ce scalper, ba za mu iya jima a kasuwa ba. Muna expecting ɗin mu samu kandira kamar ɗaya, biyu, uku a rana, shi ke ya wadatar da mu je mu yi sabgogin mu na yau da kullum. So saboda haka ba za mu tsaya mu ta duba history can baya ba. Abinda za mu yi la'akari da shi shine recent history. Ka haka nan yanzu currently za mu ga cewa kasuwar ta establishing a very sharp downtrend. Gani? So a wannan yana kamar yadda a monthly na ce muku mai an samu establishment na double top, yanzu kuma ga shi ya yi breaking din nan. Kun ga abin da ya faru, support level, support level, support level, finally kuma aka yi breaking ɗinsa, aka zo aka retesting, aka ci gaba da tafiya. So idan muka lura za mu ga cewa mun samu impulse move, mun samu correction. So da impulse move, mun samu impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move. Sai aka samu, instead of having correction, kaga definitely sai kasuwar ta zo ta taking control a nan wannan zone ɗin. Mun gani aka ɗauke, kaga an yi breaking. Wannan shine support level ɗin. Sometimes wa'insu za su iya ɗauka a wannan issues na technical analysis is just judgmental, it's not that objective, it's judgmental. So za ka iya duba ka ga ina ne ya dace ga kake ganin shine support level ko resistance level, both diagonal ko kuma horizontal. So saboda haka wani zai iya ɗaukan nan wajen ya zama mata masa resistance, wani zai iya ɗaukan nan wajen ya zama masa resistance, wani zai iya ɗaukan nan wannan level ya zama masa support, wani kuma zai iya ɗaukan wannan. So it depending, wayansu musamman masu amfani da line chart, kun gani a line chart wani zai iya ɗaukan nan ya zama masa abin nan resistance point yayin da kasuwa take cikin wannan zone ɗin, wani kuma zai iya ɗaukan wannan ya zama masa resistance point. So ya yi depend ga ya kake kallon kasuwa ne kuma kake tunanin samu a cikin kasuwa, ko wanne irin tafiya kake tunanin kasuwa za ta iya kasancewa. Duk issues ne na forecast. So a nan wajen kun ga zan iya cire wannan na month ɗin tun da mun yi magana ne muka samu direction na kasuwar. So yanzu kun ga based on the trend line ɗin da na ja, gashi ya nuna mun cewa muna wannan shine mai resistance level ɗinmu, kuma yanzu kasuwa ta yi breaking ɗinsa. Amma wani abu ya faru a nan wannan wuraren which is very sensitive. Mu tsaya mu mai da hankali a kun ga a nan wajen is a major mai support level, aka yi breaking ɗinsa, aka koma da aka zo kuma kun ga a daidai wannan level ɗin aka samu establishment na wannan pin bar ɗin. So watan doji kenan. So wannan ɗin, a lot of people a nan wajen na akwai assumption na cewa da yawa mutane a nan wajen waɗanda suka ga wannan formations ɗin da yawa sun yi selling, kuma selling ɗin nan da suka yi ba su jira confirmation ba. So a lot of them a nan wajen an fitar da su a kasuwa. Dole duk da kaga signal na cewa yes, kasuwa za ta iya juya ta ci gaba da tafiyar ta, Ka jira sai ka samu wannan confirmation din kafin ka ci gaba, ka kama ta, ku ci gaba da tafiya. So amma kaga anan wayanda ba su jira confirmations ba, kaga kasuwa ta juya, ta juyar da su, an ci gaba. A lot of people a nan ma sun ta tunanin cewa maybe saboda wannan doji din kuma a resistance level akwai yiwuwar kasuwa za ta iya bouncing ta dawo. So amma kaga abin da ya faru. To definitely duk yayin da ka ga signal na cewa kasuwa za ta iya canza direction, to ka jira sai ka samu confirmations. Me confirmation? Mun yi magana a kansu a game da watan candlestick pattern formations ne, waye da ire su duk sana. So mutum yana da kyau ya samu ilimin muka akan wayannan, kar kawai zai da suka su a kasuwa saboda tana support ko resistance level. No, yayi ƙoƙarin ya tabbatar waɗanne indicators ne technically, fundamentally da za su iya nuna masa cewa yes, wannan kasuwar za ta ba da wannan prediction din da yake tunanin zai faru a kasuwa. So kaga definitely a nan waje an yi breaking din wannan a resistance din. So za mu fi ganin good image na kasuwan yayin da muka je daily. Yayin da muka je daily za mu fi gani da kyau. Kun gani abin da aka yi, inda aka fasa, da aka zo aka fasa shi da ƙarfi da yaji. To yanzu kuma ga kasuwar ta yi retracement, ta ɗauki kuma direction. So yanzu abin da za mu yi shine za mu rage tasirin abin nan, girman watan zoom in ɗin chart ɗinmu, mu ga kuma ina kasuwa yanzu ta yi hari. So kaga definitely akwai yiwuwar kasuwa in ta zo wannan level ɗin ta iya respecting ko ta ɗan sauko kafin ta ci gaba da tafiya. So wannan shine first target ɗin da za mu iya yi a daily, cewar kasuwa za ta iya ɗan extending haka, sannan kuma akwai yiwuwar ta ɗan yi ƙasa haka kafin kuma in akwai yiwuwar ci gaba da tafiya ta ɗaga ta ci gaba da tafiya, ko kuma daga nan za ta iya ƙara extending har zuwa nan, depending ga fundamentals ɗin da za a iya samu a kasuwa. Kamar yadda ina tunanin a yau akwai major fundamental economic indicator za a saka. Ga ina ganin ƙarfe 8 na safe abin nan Ingila ta saki CPI ɗinta, wato consumer price index ɗinta, wanda ya zama negative. Sanadiyan haka ina ganin pound za ta iya weakening a kasuwa. So sai kuma a ƙarfe 8 na dare yau, watan Laraba kenan, akwai muhimman bayanai da za su fito daga yankin America. Wato na farko akwai Federal Market Operation ne ko bari ganin shi Federal Open Market Committee za su saki a economic projections ɗinsu na game da shekarar da za a shiga America. Sannan kuma akwai statement ɗin da za su saka kuma har ila yau. Duk wa'annan bayanan za su yi magana ne su heavily akan shekarar da za mu shiga, watan 2023 kenan. Akwai kuma federal fund interest rate, wato interest rate, shi kuma ka kun san ba da jimawa ba suka yi reviewing ɗinsa zuwa 4%, yanzu kuma akwai yiwuwar su ƙara 4.5%. So kun ga akwai a lot of information a yau wanda zai kawo rikici a financial market sosai. Za a iya sanin ba a san takamaimai direction. Kaga a nan wajen yadda muka yi magana akan interest rate, duk yayin da ƙasa aka ƙara mata interest rate, akwai tendencies na cewa currency na wannan ƙasar zai ƙarfi. To kuma akwai tun a baya hujjoji da suka ginda suna so su ga sun karya dalar, amma kuma har yanzu dai ana ta samun ɗan conflict a kasuwa. To za mu dai gani nan da ƙarfe 8 na dare mu ga me zai iya faruwa insha Allah. So amma wa'annan information ɗin ba wai kawai na yau ba ne, projection ne na shekarar da za mu shiga. Saboda haka mutum ya yi la'akari ya kula sosai da bayanan da za su saka. So wannan na ganin wannan shine kaɗan daga cikin ɗan analysis. To wata muka koma 4 hours, muka koma 4 hours a nan wajen, za mu sake ganin big image ɗin na kasuwan ne. Kun gani dan abin da muke expecting cewa ta ɗan ƙara son ta ɗan retracement ta ci gaba da tafiya. So wannan shine, kar in ja bidiyon yayi nauyi da yawa, bari in tsaya a nan sai wani lokaci kuma Allah ya kai mu ma bidiyon mu. Akwai kuma seminar man Allah da muke so mu organizing, za ku gan shi mai na pasting ɗinsa a Guru Dollar Forex Academy page. So duk wanda yake da interest zai do wannan is just fundamental financial awareness game da me yake faruwa a financial market, ba kawai forex ba, sai cryptocurrency, indices, derivatives, bonds da dai sauransu. So.
To masha Allah, sai mun haɗu wani jikon kuma. Ma'assalam.